Ba ba ɗauka ba. Jole. Ƙwallo da gudu suke. Wallahi ƙwallo ga dama ce, ban ɓoye ma. Da hankali yake ji ma abun ga. Da wannan sun ba ta.
Ta ma yawa.
Ya yi yawa wallahi. Kira tarin kwaɗi suka yi. Da mai je.
Ba shi wani kuma na ɗaki wani.
Wallahi kana ka san mutum ya ƙwallo ba da Allah ya haka. Bari na ƙara shigowa yawa. Sauran Allah. Allah ya rufe. Baki bai yin ƙwallon ga wallahi. Eh. Musu nan musu.
Wallahi in ba da shi da yawa.
Eh? Yawa. Abdul Kabir! Hey, Abdul Kabir! Abdul Kabir! Zo ga mu nan, zo ga mu nan. Abu! Abu Shot! Abu Shot, ka buga! Well done, well done, well done. Well done, Abu, well done.
Buga, Abubakar, buga! Abu! Abu!
Banki na za ka je ka tsaya.
Wata da hankalin mu. Wali, ka buga mana! Ya baka ki! A buga, a buga ƙwallon nan, a buga, a buga! Well done, well done, well done, well done. Next time, sai ci gaga.
Gaskiya ba gol ba ne.
Ba gol ba ne.
Jalo, Jalo.
Canza shi. Ya shiga.
Ya shiga. Jalo, Jalo, Jalo. Jalo, je.
Je, je, je ka canza shi mana. A taba Abu, a taba. Baka ki kwantar da hankali.
Ake mu ja ka nan.
Buga, Abdulkadir.
Hera, hera.
Je canza shi mana.
Jalo, Jalo. Mai
Dan Fulani me yasa bai hura ba shi?
Gaskiya.
Ji wai ka shiga da Allah.
Hello? Eh? Ban ji ka ba wallahi. A mun yi magana da shi. Yana nan tafe. Ya kira ni. Eh?
Ko ba ruwan sanyi?
An zo a ci banza.
Ta samu. An dai ƙyale.
Kai, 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 kai.
Ta samu. Ai mun ci ta. Wallahi. Ba na kiri kiri ne.
Yayi fa.
Kuma mu a NTA abin da muke so mu dinga ganda cewa yara suna haɗa kansu, suna yin waɗansu abubuwa wanda zai ci gaba. Kuma in Allah ya so ya yarda, haka za mu dinga yi ƙoƙari mu ganda cewa kun zo tare, kun dinga yin wannan competition. Because of that, I want you to take it as if nobody lost and nobody won. All of you are winners. And we will continue to arrange this type of programs once in a while. So we will bring you people together because we want unity. That is what we want. We want unity, we want peace. And through this football, you people will also preach peace to people. Because what we want now in Zamfara State and Nigeria is peaceful coexistence. So I want to congratulate you people for doing a very good job.
Thank you, sir.
Also, a good thing for me to say that our people from the NTA side, they are the people who are in the second command, and these people here are in the first command. So next time I will also come and play with these people. I'll put my trouser. I also come and play. So with due respect, we want to present the cup to the winners of the event. But that doesn't mean that you are all winners. But those who are going to get the first position, we are going to give to them. So I want to congratulate you over this work.
A madadin manajan ma'aikatar NTA da sauran colleagues ɗin shi na aiki da wayanda suke zo wurin wannan wasa, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Kuma it's a motivation to the children, saboda muna son from nan mu je mu ga cikin jiha, a koma interstate, har a kai international.
Me sunanka?
Sunana Aliyu Sani.
To, ya ka ji da ganin wannan match ɗin da kuka yi kuma kun ci?
Gaskiya muna farin cikin wannan abu da muka yi. Kuma mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Wannan MTA wanda sun kaɗa shi, Ubangiji Allah ya biya, Allah ya saka musu alheri. Allah ya sa duk shekara ko kuma duk bayan abun ga wata 2 ko 3, Allah ya sa ƙara haɗa irin wannan. Kuma Ubangiji babanmu Matawalle, Allah ya sa ya koma mulki, Allah ya sa ya ci gaba da mulki, in ya gama wannan tenure, Allah ya sa ya ƙara zama shugaban ƙasa gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alheri.
Next, next.
Sai wa?
Sosai da kun ka tsara yadda za a yi wannan ƙwallo kuma an ka yi ta lahiya lau mun kai. Allah ya ƙara haɗa mu wata shekara. Allah ya ƙara haɗa mu wata shekara mu ci gaba da yin wannan ƙwallo.
To mun gode.
Umar, Umar.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma muna godiya da Allah sarki, kuma muna godiya da wato Bello Muhammad Matawalle Maradun babanmu da matarsa Malama Aisha Bello Matawalle Maradun. Ta ba mu kaya kala huɗu, ta zo kuma ta kawo mana sa guda biyu. Gaskiya dai muna godiya sosai.
To sai godiya za ka ma NTA da ta shirya ita wanga ƙwallon ƙafa.
Gaskiya dai ku yi ƙoƙari sosai a wannan ya kuma mun gode, Allah ya saka alheri.
Gaskiya mun yi farin ciki sosai, duk da wasan maza ce, mu ma muna so wani lokaci a kawo wasan mata. Gaskiya muna godiya da ita, ta yi mana kaya har kala huɗu. Muna godiya sosai sosai, Allah ya saka mata da alheri.
Ina gaida babanmu Muhammad Bello Matawalle da mamanmu Aisha. Muna musu barka da sallah kuma mun gode sosai da kulawar da suka ba mu.
To gashi an yi ƙwallo, 'yan gidan nan naku sun yi nasara. Wani farin ciki kike ɗauke da shi?
Mun yi farin ciki sosai sosai, kuma mun ji daɗin wannan wasa da an kai tare da mu, an nuna mana so sosai. Tun da har an ka neme mu an ka sa mu cikin game ɗin ƙwallo, duk da ba da mu an kai ba, da 'yan uwanmu maza ne an kai. Muna fatan wata rana a kawo ta mata a sa mu ciki.
To.
Gaskiya mun ji daɗin wannan ƙwallon, muna godiya da NTA Gusau. Allah ya ƙara musu girman tasha, Allah ya girmama ta. Muna godiya da jagorancin Bariya ta Ministry of Women Children Affairs da mamanmu Commissioner, muna musu godiya. Sannan muna ganin babanmu da Tallan Maradun.
Ya kun kai sallah?
Gaskiya mun yi sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya. Mun ji daɗi gaskiya.
To yanzu wace godiya za ka yi ga ita shugaban wannan gidan?
Gaskiya tana ba mu kulawa yadda Allah ya ce ta ba mu. Allah ƙara mata girmanta. Allah ba ta abin da take so.
Wallahi na ji daɗin waga ƙwallo, kuma na ji daɗin abin da famsar ɗin mu kai muna tare da ofisan mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wagga ofisa Allah shi mata albarka, yarinya ce amma ta ɗauki gidan ga wallahi tsakani da Allah. Mu uwaye ne, manya ne, muna kallon abubuwan da ta kai na tsakani da Allah. Tana riƙe da yaran ga hisabilillahi, kuma ita famsa tun shigo wata ta nemi na rawar gani. Sannan matar gwamna, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah shi biya ta, Allah shi mai da mijinta ya cika shekara ta huɗu don darajar Qur'ani. Sannan waga ƙwallo da an kai, Ubangiji Allah shi saka muku da alheri, mun gode, mun gode, Allah shi biya ku.
To mama, wagga sallah da aka gabatar, shin ko akwai wani tallafi da aka bayar daga shi gidan gwamna ko?
Wai wai wai, tallafi kai. Wallahi tallafin da an ka bamu bana ba a taɓa bamu ma nama iri ne ba tun da nake gidan ga shekara ta 19. Ba a taɓa bamu nama irin na bana ba. Kuma ofisa ta zuba muna nama, an bamu, famsa ta aiko duk komi da komi an yi. Tare da darakta, wallahi komi sun yi muna, duk abin da aka yi sun yi muna. Sannan shanu biyu an ka kawo da raguna, kuma duk an yanke su. Yaran ga ma har sai da cikin su ya ta ciwo ga nama wallahi.
To mama, yanzu ban san ko akwai wani tallafi na kayan sawa su yaran da aka yi musu daga ɓangaren matar gwamna ko wani abu?
Kayan sawa kala huɗu huɗu fa. Kowane yaro kala huɗu wallahi.
Waye musu?
Matar gwamna, kowane yaro kala huɗu ta bashi, kuma kowa da suna nai da leda. Kowa sai da an ka bashi da takalma da kaya. Su ne duk kun ka gana sun sa tun jiya suka sa kaya suna cirewa. Kala huɗu wallahi ta kawo musu. To waɗanga mutane in ba mu gode musu ba, ai kaga ba wani abun ga dama ni wallahi ina son in yi godiya ga. Allah shi saka da alheri, Allah shi biya ku kuma da kun ka zo, Allah shi sa ku gama lahiya. Su kuma Allah ya sa su gama gwamnatin su lahiya dan darajar Qur'ani. Sannan waga ƙwallo da an kai, Ubangiji Allah shi sa mai albarka ce an kai. Allah shi albarkaci ɗiyanmu, ya shirya muna da suwa.
Lokacin da aka zo baka ɗan firgita ba da ka ga kalan wanda aka zo da su?
Ni karan kaina gaskiya lokacin da za a fara wasa, ni ga sauko su cikin mota, hankali na tashi, har ma ni ruga da gudu ina neman taimako wasu su zo daga waje su raka mana. Ashe sai da muka shiga hili ni ga abun ba haka nan ba ne. Sai da muka fara wasa ni ina jin daɗi, ina farin ciki, muna yin ƙwallo. Lokacin da muka ci bal na ɗaya, muka ci 1-0, muka kama jin daɗi, jikinmu ya ƙara tashi, suka ƙara mana ɗaya, hankalinmu ya ƙara tashi, sai can kuma mun ƙara sa bal guda, muka kama jin daɗi, daga nan har kusan an ka tashi. Gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai a matsayina na kaftin a cikin wannan wasa. Ya Ubangiji kuma Allah ya maimaita muna, ya ƙara muku albarka, ya ɗaukaka tashar gataku, ya ɗaukaka oganku, ya girmama shi, mai girma gwamna da mata ta yi, ita ma muna godiya a gare su don domin cewa wannan sallah ƙarama, wannan sallah babba, gaskiya abun farin ciki, abun burgewa, sun muna kala ɗai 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 har kala guda huɗu. Sun yi muna malum malum, sun yi muna yadi, sun muna 'yan kanti, kuma sun zo sun muna takalmin sallah, hullar sallah da kuma sauransu. Alhamdulillahi, kuma ga naman sallah, ga ragon sallah, shi ma mun ji daɗi sosai da sosai. Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi da wannan tasha taku da ta zo nan NTA Gusau, da ta zo ta ziyarci wannan gida mai albarka. Ba zan mance ba, duk shekara sai sun shigo wannan gida suna yin wasa a cikin wannan gida tare da muwa, ba don komi ba sai dai su faranta mana rai. Kuma alhamdulillah, ku da kun ka shigo kowa ya ji daɗi, ya yi murna da zuwan ku, tare da Hajiya Rashida Umar Dauran. Ita ma muna godiya gare ta, ita ce officer in charge a cikin wannan gida mai albarka. Muna godiya sosai sosai da wannan tasha ta NTA Gusau. Assalamu alaikum.